Ba haka ba? Yanzu kun ga kwanan nan ma yanzu gashi ƙasar Indiya ce, bayan abin da ke faruwa a ƙasar Palestine na kai ma 'yan uwa musulmi hari a cikin masallaci kuma ana azumi. An gane? To ni abin da ke bani mamaki, duk wayannan abubuwan da ake ai bai hana an ci gaba da addinin ba. To dan me yasa su ba za su yi haƙura ba? Nawa suka kashe, nawa suka zubar da jinin su? Amma shi dama haka imani yake. Yanzu kaga a India abin da ke faruwa, game da BBC a wasu na ga ta ruwaito a ruwayata cewa wai yanzu gashi ana ta rusa gidajen musulmai a ƙasar India. To ba za su iya da ƙarfin hujja ba, sai dai su yi amfani da ƙarfin gwamnati. Shine maganan kawai. Amma batun maganan a tsaya da ƙarfin wa hujja, wannan tafi ƙarfinsu har abada. Inda gaskiya suke addinin sa aje makaman mana. Su zo, ilimi ba Allah ya ba su ba, mu ma Allah ya ba mu. To su zo su bajata su, mu ma mu bajata mu. Duniya sai ta karɓa. Yanzu duk wayannan abubuwan har yau da zaka gani abin da ake ma mutanen Falastina a nan Falastin, Kudus, har yau babu wata ƙasa ta kafirci da ta declaring din Isra'ila a matsayin wa? A matsayin 'yan ta'adda. Amma duniyan ta san ta'addanci ake. Yau sai gashi an afka ma ƙasar Ukraine, amma ana cewa wai abin da ake yi ana yi ma ana danniya da zalunci akan abin da ake mawa ƙasar Ukraine. Su ne mutane sai ga kuma musulmi saboda daɗewar ƙwaƙwalwa da doɗewar basira, wai "I am not supporting Russia", waye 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 waye, mutuwa tashi kaza kaza. Dukkan wajja ce fa. Alkufru milla wahida. Shi miskinin musulmi kuma ya zo yana ta magana, yana wani wallahi duk abin da yake faruwa da 'yan Palestine bai taɓa posting ko sau ɗaya ba kan yana Allah wadai. Amma abu ya faru da Rasha, hannun shi na bari yana rubutu, mu wallahi ba mu yadda ba, ya kamata a kawo ƙarshen wannan abin. Kaji kamar da uwar shi da uban shi cikin lamarin. Amma ga abin da yake faruwa a Palestine yanzu, kun ga dai gashi abin da ke faruwa ko an kai hari nan Palestine, ana kashe musulmi. Musulmai nawa kuka sai rubutu a social media kan cewa suna Allah wadai, kan cewa ba a kyauta ba? Musulmai nawa kuka sun yi? Ta yadda za a gane an ci mu da yaƙi, an ci mu da yaƙi. Musulmai nawa suka yi rubutu suna nuna cewa ba su ji daɗi ba kan cewa Allah wadai da Isra'ilawa, amma suna Allah wadai da Putin, shugaban Rasha, kan afkamawa, amma ba sa Allah wadai da shugaban Isra'ila kan afkama Falastinawa. Kai ga gidanku ana ta kashe mutane, kana mutanen gidan wasu jaje. Yau fa haka wannan namu ya kai yau har wannan matakin lalacewa mai aka wannan matakin. To amma su ke afkawa, duniya kuma tana kallon mu a matsayin wa? 'Yan ta'adda. Kuma musulman mu din sun yadda wai mu ma 'yan ta'addan ne, ko ba haka ba ne? Da yanzu ko kalmar jihadi ka fiye bayyana, sai a ce to dan ta'adda ne kai. Ko ba haka suke faɗi ba? Sai a ce dan ta'adda ne kai. Amma su abin da suke fa ba ta'addanci ba ne? Ta'addanci ne. Amma shi ma musulmi ga shi ma yana wa. Yanzu misali ka ɗauki Hamas. Hamas ba suna daga cikin masu ƙoƙarin su kare Falastina ba? To amma ko da tafiyan Hamas akwai kurakurai ko? Kamar yadda ake faɗi cewa Hamas akwai kurakurai abubuwan da ke, amma tana wa kwatantawa ƙoƙarin karewa. To shi a wajen musulmi su ma Hamas ta 'yan ta'adda ne. Amma sojojin wa Isra'ila ba 'yan ta'adda ba ne. To ai da baki-baki, eh? Da baki kirin. To, ni wallahi Allah ya kiyaye. Yanzu kun ga, yanzu misali ba ɗaliban ta zo ta karɓi gwamnati a hannun shugaban ƙasar su ba, sun koma. Yanzu me ake a cikin Afghanistan? Kashe mutane? Me suke yi? Me suke yanzu? To har yau akwai musulmi da suna ganin cewa 'yan ta'adda sun ƙwace wa Afghanistan. Kuma sun manta cewa asalin ƙasar ta yawa ce ta 'yan ɗaliban ɗin ne. Wato Allah da ya kyauta mana malam. Rashin sanin tarihi da rashin bibiyar lamara na musulmai ya kai matakin da yanzu gaba ɗaya malam lamarin ya zama sai a hankali. Ina ganin wani yana posting abin da bani mamaki.
Yana cewa to yanzu an wayi gari ga 'yan ta'adda, ya kamata gwamnatin Najeriya ta sa ta tsaye tsaye, ga 'yan ta'adda nan sun ƙwace Afghanistan. Ita America ma yanzu ta dawo ta ce ba ta dawo ta janye me kalman mawa ta'addanci a kansu, ta yarda masu karbuwa. To kai ko kana da ka ce a kai ga kalma ka yadda ba. Kai, Allah ya kiyaye, Allah waɗannan ka ya lalace mala. Kai, Allah ya kama da sauke. Wato munafikai sun cika duniya mala, ba kuma wanda suke wahalar da musulunci da taɗe kaban musulunci kaman wa ba munafikai. Allah ya kiyaye. So saboda haka a nan me ya faru? Wa kafa billahi shahida. To mu.